Wani wasan Hausa da na ga ana yi, wai aka ce wai kowane ya koma local government ɗinsa ya faɗi, ya je ya nemo ra'ayin mutanensa, a ji wai su ko suna so za su koma APC. Wannan duk zancen banza ne, zancen wofi. Ba 'yan siyasa kirki ba ne, kuma ba 'yan siyasa arziki ba ne. Kuma ni mutanen duk da
Amma laifi ne a yi tuntuɓa zuwa ga al'umma da
Laifi ne, domin ya kamata ka tsaya a jama'iyyar da ta zaɓe ka, al'umma suka zaɓe ka. In dai dama ba abin kunya kai a cikin jama'iyyar ba, baka tsinana mutane komai ba. Yanzu lokacin PRP, a lokacin da mai girma Abubakar Rimi ya tsaya takara a NPP, da yake tsarin mulkin mai kyau ne na 1979, za ka ga da ice zai sauka, sauka ibar wa PRP gwamnatinta.
Saboda ya canza jam'iyya.
Saboda ya canza jam'iyya. Audu Dawakin Tofa shine mataimakinsa, shine ya zama gwamna a Kano. Mu kuma muka tafi nema, muka yi NPP, muka sa tsakiya, muka sa farin les da jaddara da kuma isga a hannunmu, saboda lokacin, saboda ƙauna da muke mai girma Abubakar Rimi, kuma muka shine mafita. Abubakar Rimi, ko kana so ko baka so, leader ne kuma jarumin gaske ne. Duk inda Abubakar Rimi ya zo da wasu ra'ayi na cewa a tsaida wani, a tsaida wani, wallahi idan kuka zo ka ce a mai gida kaza kaza kaza, sai ya cewa kuka tsayar a wane ne, shikenan. A dalili ka duba Yusuf Baita, Allah ya ji kansa, a lokacin Ahmad Rufa'i shi ake so ya zama shugaban jama'iyyar PDP, amma mutane suka ce a su ba su yadda ba. A nan take ya ce Ahmad Rufa'i, kai ka yi haƙuri, Yusuf Baita zo ya zama inda Ina girmama ra'ayin mutane, amma shugabannin yanzu dillalai masu kwaɗayi waɗanda suke siyasa don kansu don ra'ayin kansu.
Wato yana girmama da ra'ayin mabiya.
Yanzu idan ma ba rashin mutunci na siyasar zamani ba, kai Abba, me ka hango a cikin jama'iyyar APC? Talakawa suna kuka da jama'iyyar mu, ana azabtar da su, ba tsaro, ga yunwa, ga kishirwa, ga rashin kuɗi a hannun mutane. To me ka hango da ka shigo jama'iyyar mu ta APC?
Ana ganin ai yanzu ne zai samu ciki jam'iyya mai kyau da zai tsaya takara, tunda a can ana ganin kamar jam'iyyar NNPP din ta rushe, babu ita.
A ba babu ita ba ne, ai da can ma ba jama'iyyar NNPP aka yi ba, Kwankwasa aka yi, domin Kwankwasiya aka yi. To don haka Kwankwasiya ta lalace ne ko ku ta mutu ko ku babu ita ne? Kaga amsa akwai ta. Amma mutane da yawa, saboda ka san karatun siyasa ina da bambanci ɗan uwa Rano, da ake ta wannan ihu da sauransu, ni tuni na gano, saboda tsohon ɗan siyasa ne kuma Allah ya bani hangen nesa. Ana cewa a ba zai wa Kwankwaso butulci, zai masa ka na ce ku mutane wallahi ba ku da tunani da hangen nesa. Na ce wallahi mutuwa ce za ta raba Kwankwaso da shi da Abba Gida Gida. Amma duk maganar da kake fulan ne zancen banza ne. Ya raba kafa biyu, Abba itaho APC, sannan shi ko mataimakin Abba, Kwamara Abdulsalamu, shi kuma i tsaya a NNPP. Kaga kenan duk wannan mijin iya ta aura baba ne. Kwamara Abdulsalamu a tsaye da shi a NNPP, shi kuma Abba ya zo a tsaye da shi a APC. Kaga kenan ya raba kafarsa biyu, saboda ai mai wayo ne akan bukatarsa. Tuntuni na faɗa mutane ce zancen banza ne, amma mutuni duk makircin siyasa irin na Kwankwasa ai mun gano shi.
Amma ana ta har ma matakin dakatar da waɗansu daga jam'iyya saboda sabanin wannan goyon baya da rashin goyon bayan da
Duk zancen banza ne, mutane ne gidadawa magoya bayansu da ake wasa da hankalin talakawa. Talaka ya kamata ya fahimci wani abu, siyasan nan ta yanzu ba a yi dan shi, ba a yi dan 'ya'yansa. In aka nemi talaka to ba zai iya tabbata shi wani ne ba a duk takarar da aka sa shi, sai ya samu talaka ya mara masa baya. Ko magudi da ake yi, idan talaka bai fito ya jefa ƙuri'a ba, magudin baya yiwuwa. To wannan shine nake son talaka ya gane, siyasar nan fa yanzu ta Najeriya nan ba a yin ta dan talaka. Duk talakan da ice ana yin ta dan shi, ƙarya ike, kuma ka daina yaudarar kanka. 'Yan siyasa suna yin siyasa dan su da 'ya'yansu da matansu, amma maganar cewa ana yin siyasa don talaka ƙarya ne. A Najeriya ba a yin siyasa don talaka.
To ni ca nake, Dan Bilki Kwamanda, zaka zama cikin masu mara balale da farin ciki jam'iyyar ka ta samu karuwa.
Ni na san karuwar banza ce, domin za ka ga cewa duk mutumin da iya da Ƙaruwar Apollo shine ciwon ido, ƙaruwa ce a jikin mutum, to ya zama mahaukaci. Akwai mutane da suka kashe kuɗinsu a cikin jama'iyyata ta APC shekara da shekaru. Akwai 'yan takarar majalisar tarayya suna nan, akwai takarar sanatoci suna nan, akwai takarar 'yan majalisar jiha suna nan, akwai 'yan takarar gwamna suna nan. Ba ma irin Barau Jibrin. Tun da jama'iyyar nan muka faɗi, Barau Jibrin ike ɗaukan nauyin jama'iyya da ofis ɗinta da dukkan wani abu, ike kashe kuɗi mai yawa da kuma ɗaukan nauyin shugabanni. Duk wata sai ya ba da miliyan 62 Barau Jibrin. Ai dan buƙatar al'umma ce. To mu kuma bana ce ni da al'umma ta talakawan da suka yadda ni ɗansu ne, nake yin siyasa don su, to Barau Jibrin muke yi. Duk mutanen arziki, mutanen kirki, Barau Jibrin suke yi, Barau Jibrin za su yi, saboda ba don wani abu ba, ruwan da ido ke ka shine ruwa.
To saboda buƙatar ku da ita takarar Barau shi isa ba kwa maraba da shigowar Abba.
Wallahi idan ka ce haka ma babu kuskure, muna da buƙatar Barau izo i tsaya mana takara, saboda kafin ma ya zama gwamna, ka duba irin alherin da yake mana. Birni ya hana zaman banza, ƙauye ya hana zaman banza. Kana ganin ilimi ɓangare ɓangare, ci gaba ɓangare ɓangare. Ka duba North West Development nan, waye wa ibamu ga ofis ɗin sana'a Murtala Muhammad Way Alhaji an kawo shi. To ko garin haka ma mutane nawa za su yi aiki? Kana ganin Police College an kawo ta Kabo. Kana kallo wannan Audu Bako ta wannan tabici ta noma, an mai da ita university. Ya yi open university guda 10 Alhaji ya taimaki 'ya'yan talaka da ilimi, ya taimaki 'ya'yan talaka da aiki.
To idan har irin waɗannan abubuwa su ne ma'auni wajen gane nagartar mutum, anya za a haɗa shi da nagartar Gwamna Abba ganin ayyuka da yake taɓarkowa a jihar Kano?
Abba ai ba wani aiki da yake sai dai shirme kawai.
Gwamnan?
Kwarai da gaske, shi gwamna din, ka san dai a siyasa na girme shi, a shekaru na girme shi, a gogewa a siyasa na girme shi, a gogewa a zaman duniya na girme shi, a gogewa da ma'amala duk na girma Abba. Amma abin da yake kawo, sai ka duba irin kuɗin da ake samu yanzu. Kuɗin da ake samu yanzu lokacin Ganduje na yanzu ya ninka wajen huɗu. Ina kuɗin suke? Me ake mana da su? Duk wannan maganar titi titi ɗin nan duk aikin banza ne. Kwalta ake barewa mai capacity mai inganci.
Saboda takaicin a lokacin baya ba a yi ba sai yanzu ne shine isa ba ku maraba da a ci gaba.
To ai abin da yasa yanzu kamfen yake yi, amma da me yasa bai yi ba? Gwamnati ce.
To haka wasu ma suke cewa shi ma Barau kamar kamfen din yake yi duk waɗannan abubuwa saboda
To ai za ka ga Barau tun lokacin da ike dan majalisar tarayya, lokacin ike wakiltar Tarauni, za ka ga jarumi ne, za ka ga mutum ne mai kishin al'umma. Shi ne fa kirkiro wannan constituency, aiki na raya mazaɓu, Barau ne ya kirkiro shi. Kaga takanan za ka san cewa ai mai kishi ne. Kowa ya sani da ya zama wakilin Tarauni mai kishi ne, kuma har zuwa yanzu bai canza ba. Amma idan ka ɗauki Abba, ai soko tsiro sokarin boriyo ne, saboda ta gina bata shiga ba ne. Saboda abin da isa za ka ga cewa duk aikin da ake aikin baban giwa ne, aikin banza ne. Kuma gwamnati ce da take cike da 'yancin hanci da rashawa. Haka kuma gwamnati ce da take
Da ake zargi dai.
To ana zargi.
Yawwa.
To shikenan, ana zargi, amma akwai abin da yake ya huce zargi. Kaga biliyan 2 da miliyan 400 na local government, shi da kansa Abba ya ce wallahi bai san an ɗauka ba. Kana gwamna a sa hannu wannan kuɗi fita, kace ba a ɗauka ba. Haka irin cuwa-cuwar da aka a gidan ruwa, nan ma ice bai sani ba. Sannan Abba da kansa ice a cikin jama'iyya yara ba su da amana, manya ma ba su da amana, kowanne ka ba shi amana ci zai yi. Abba ne ya faɗa da kansa, ba kwamanda ne ya faɗa ba.
To ai kaga ta tabbata shi mai tsarki ne, yana neman masu tsarki
Ba yi da tsarki, da ina da tsarki da ya kiyaye. Ai ba wani tsarki. Yanzu wancan kuɗin da sai ya ce ba ni na sa hannu ba, ogana ne ya sa hannu, ko kuma ba ni na sa hannu ba, wani ne ya sa hannu, sunansa wani. Haka magana tsarki kenan. Kuma yanzu gashi kwanan nan, ina biliyan 6 da miliyan 500 take? Wannan EFCC ce ta binkito abin, an fitar da akawun ɗin gwamnati, an ba wannan yaron Abdullahi Rogo, ya samu wasu 'yan canji, an yi amfani da su, an zo wannan kuɗi an mai da su dala, an je an kai masa a gidan gwamnati na jihar Kano wanda yake Abuja.
Waɗannan 'yan canjin su suka tabbatar da haka, kuma EFCC ta tabbatar da wannan kuɗi an fitar da shi biliyan 6 da miliyan 500. Kuma wannan yaron da zaka ce zargi ake yi, mu mun yarda cewa wannan yaron da yi wannan ɓarawo ne. Dan abin da yasa na ce haka, babu rami mai ikawa rami. Da aka ce ka fitar da wannan kuɗi, mai ika ka komo da biliyan 1 da wani abu? A ina ka samu biliyan 1 da wani abu? Har yau da EFCC ta matsa sai je sake karɓo kotu oda. Wannan duk a gwamnatin Abba Gida Gida aka yi wannan. Sannan Abba Gida Gida da kansa ya je yaƙin neman zaɓe Shanono, ice ana ba ku 50,000 50 duk wata, suka ce a'a, ba a ba mu. Ice to zan binkita. Kaga maganarsa cewa manya son zuciya, samari son zuciya a cikin gwamnati. Don haka gwamnati ce da ake zargin ta cika da 'yancin hanci da rashawa da mutane masu son zuciya. Kuma idan ka duba ƙaryar da gwamnati nan ta yi, ta ce ta ɗebi ɗalibai wajen 1,000 da wajen 400 da wani abu. Da aka tantance sai aka ce 400, ina sauran 1,000 suke don girman Allah? Kuma na san an fitar da kuɗin waɗannan samari da za a tura su makarantar 1,000, ina kuɗin yake, ina kuma suke? Kaga daga nan gwamnati ce ta maha'inta, gwamnati ce ta wannan muke ganin azzalumai ne a siyasa, gwamnati ce da muke ganin ta marasa mutunci a siyasa. Don haka gwamnati ce da ba ta da alƙibla, gwamnati ce da 'yan cin hanci da rashawa suka cika ta. Don haka in kai mutumin kirki ne, ba za ka iya zama a gwamnatin Abba ba. To yanzu a ce Abba ya shigo cikin jama'iyyar APC, to jama'iyyar APC menene hujja, me Abba zai amfane ta? In dai har Barau Jibrin bai amfana wa Bola Tinubu ƙuri'a ba, wallahi Abba mutane ba za su zaɓi Bola Tinubu dan Abba ba, zancen banza ne, zancen
Amma kuma ai kai yanzu ka faɗa cewa akwai ƙuri'a ta Kwankwasiya wadda ana ganin suna da ita 'yan dangwale a Kano.
A'a, ni ban faɗa cewa suna da 'yan dangwale a Kano ba. Na ce dai akwai 'yan cin hanci da rashawa a gwamnatin, kuma akwai mahayinta, akwai gafalalu waɗanda kansu ya kulle, ba su da tunani na irin ya za a yi a kawo wa jama'a gudunmawa. Amma ni ba na munna da shiga Abba shigo APC, kuma ina tabbatar maka sai na yaƙi wannan gwamnatin ta APC wacce Abba zai shigo, domin zan zo in faɗa mutane su ƙita. Kuma kullum ina kira, idan dai ba Barau ne A'a, ba cin amanar jam'iyya ba ne dan na ce a je a zaɓa a antifati.
Amma ba cin amanar jam'iyya ba ne in kai haka?
Ai mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje ai ya buɗe antifati ta zama halak a Kiru da Bebeji. Dan haka ni dan na yi ba wani abu ba ne, kuma zan ce don umarci mutane su yi antifati. Kuma in dai ba Barau ba ne, to APC ta shiga ta jarima, ta shiga bakin gida. Kuma ina tabbatar maka Barau muke yi, gobe Barau za mu yi. Duk siyasar da muke a yanzu muna yi dan Barau, domin duk mutumin da zai kawo wa talakawa ci gaba, to ina tare da shi. Kaji hujjar da nake son Barau. Kuma ba za mu taɓa yadda, ba za mu taɓa yadda a yi mana ha'in ga bakin ka ba. Tun daga kan Bola Tinubu shugaban ƙasa, abin da ya kai national chairman, ba wannan ya isa izo yi mana kama karya a jihar mu ta Kano. Mu ne yan Kano, mu ne yan siyasar Kano, mu ne dattijan siyasar Kano, sannan mu ne kuma yan gado a siyasar Kano. Ba wanda zai mana kama karya.
Amma fa kura ma an ce ta san gidan mai babban sanda.
To ai mu ne masu babbar sanda. Waɗannan ai duk ƙananan babbar sanda gare su. Shekara nawa suka san siyasa?
A'a, amma dai kun yadda Bola Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne kuma jagora ne a ƙasa gaba ɗaya.
Mun yadda gogaggen ɗan siyasa ne a ƙasarsa ta Yarabawa, amma a arewa ai bai san siyasa arewa ba. Ko Awolowo har ya mutu da bakin cikin siyasa arewa in mutu, domin ya rasa yadda zai yi fuskanci mutanen arewa. Saboda kullum abin da ya sa in ya zo sai mu bashi bai bai.
To wai wani sai.